Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan shekara ta 2024 a azumin watan Ramadana da muke ciki a wannan shekarar. A wannan lokaci yan insha Allah za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shahararriyar malamar addinin musuluncin nan kuma ya ga muftin Najeriya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini. Wannan tafsirin Alkur'ani mai girma shirye ne na rana na 24 ga watan azumin watan Ramadana mai albarka da muke ciki, tare da fatan Allah ya saka Sayyada da alkhairi da irin wannan namijin ƙoƙari da take wajen ilmantar da mutane addinin musulunci, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara, ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji daga ayoyin Alkur'ani mai girma da Sayyada za ta karantar. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وإمامنا وشفيعنا يوم الدين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكوها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa, barkanmu da azumi yau, kuma barkanmu da saduwa a yau, kuma barkanmu da haɗuwa a wannan majalisa na albarka, a wannan rana mai albarka, cikin wata mai albarka. Ranaku ne na Lailatul Qadr, ranaku ne masu albarka. Allah ya ba mu albarkansu, kuma Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu zama daga cikin bayinsa masu biyayya, masu ibada. Alhamdulillah. A yau da yaddan Allah za mu shiga sabuwa sura da yaddan Allah. Suran da za mu shiga kuma ita ce Suratul A'raf. Suratul A'raf. Wannan sura ana irga ta daga surori wanda ana kiransu as-sab'i tuwal. As-suwar as-sab'i tuwal na cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan sura an sauko ta ne a Makka, don haka ana kiranta Makkiya. Duk suran da an saukar da ita a Makka ana kiranta Makkiya. Wannan sura ayoyinta guda 206. Ana kiranta Suratul A'raf. Dalili kuwa na kiranta Suratul A'raf domin ambato A'raf a cikinta da yawa.
Kuma shi ma'anan A'raf menene? A'raf ne wani katanga ne dogo yana tsakanin aljanna da wuta. To wannan katangan yana tsaye ne a tsakanin aljanna da wuta. Akwai wasu mutane wanda Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya kawo su a cikin su, an kawo labarinsu a cikin Suratu Tauba, wanda ana ce musu, wanda Ubangiji Allah ya kwatanta su da allazina khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Mutanen da ladansu da aikin munanan aikinsu da aikin ladansu duk sun zo ɗaya daidai. Daman ranar lahira Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala kowa za a kawo mizani, cikin mizanin nan za a auna duk aikin da ka yi a duniya, shin wanne ya fi? To idan ladanka ne ya fi, to aljanna za ka tafi. Idan munanan aikinka ne suka fi yawa kuma, wannan tsakaninka da Allah shine, in ya so ya gafarta maka, in ya so ya saka ka a wuta, shi ya sani. Amma wayannan mutane da munanan ayyukansu da aikin ladansu ya zo daidai, idan suka zo za su je aljanna, sai wannan sur na A'raf ɗin zai tare su ya tsayar da su. In za su shiga a wuta, sai wannan sur na A'raf ɗin sai su ya tare su, suna jingunu a ƙarƙashin su, suna jira ikon Allah, suna jira mai Allah Subhanahu wata'ala zai zo ya yi da su. Shine an sa shi A'raf, da fatan an gane. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى: ألف لام ميم صاد. Mafi yawan malamai, koko zan ce dukkanin malamai masu fassara, dukkanin sura wanda zai zo farkonta da wa'annan harufa a yayyanke, ma'ana duk suran da ta zo da harafi a yayyanke kaman Suratul Baqara, Suratu Al-Imran, Suratu Al-A'raf, Suratu Yunus, Suratu Hud, Suratu Yusuf, Suratu Al-Hijr, Suratu Luqman da Al-Hawamim as-Saba', irin su alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam mim sad, alif lam mim da alif lam ra da nun qaf sad, wa'annan duka idan suka zo, yawancin malamai za su ce fassaransu Allahu a'lamu wa Allahu wa rasuluhu a'lam bizalik. Ubangiji Allah shi kadai ne ya bar wannan wa kansa, shi kadai ya san me yake nufi da wannan harufa. Duk da ma wasu malamai suka ce, kamar yanzu misali a nan Ibnu Abbas me ya ce? Ibnu Abbas ya ce alif kamar Allahu, mim Majid, lam Latif da dai sauransu. Amma dai sauransu, amma dai fassaran kam yawanci dai ana ce Allahu alam. Haka ne kuma Allahu a'lam bizalik. Kitabun unzila ilaika, wato wannan takarda mai albarka wanda ya Allah Subhanahu wa ta'ala ce kitabun unzila ilaika ya Muhammad, takaddan nan an saukar maka ya Muhammad, wato Alqur'ani. Fala yakun fi sadrika harajun, kada ya sa maka tunani koko ya kawo maka bakin ciki domin jin tsoro a lokacin da kana sanar da shi Domin mutanenka suna ƙaryata ka ko suna ƙaryata ayoyin wannan takarda, don haka kada ka damu da wannan, karkasa wani ciwon zuciya, karka abin nan yi baƙin ciki akan haka. Litunzira bihi wa zikra lil mu'minin, saboda zaka kai wa'azi da shi ga mutane masu jin tsoron Allah, masu imani, to wannan su za su amfana da shi idan ka gargaɗe su da su ko kai musu wa'azi da wannan takarda, wato Alƙur'ani mai girma mai bayyana hukuncin Allah subhanahu wata'ala da shari'ar Allah da addinin musulunci.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun. Ubangiji Allah yana gargaɗan bayinsa a wannan aya da cewa ya ku mutane, ku bi wannan Alƙur'ani, duk shari'anku da hukuncinku ku ɗauka daga wannan Alƙur'ani ku yi amfani da shi, domin wannan Alƙur'ani shi ne ya zo da hanyar shari'a da gaskiya, wato addinin musulunci, kuma shi ne mai haske, shi ne ya kawo bayanin addini gaba ɗaya. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bibiye ko kuma ku sai ku kai ku biya wa masu tsubbu ko da abun nan gumaka ko bokaye, ku sallamar da lamarinku gare su, duk abu kaɗan sai ku gudu ku je wajensu, da su za su warware muku matsalolinku, ba su za su warware muku matsalanku ba. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala shi ne mai warware muku matsalolinku. Duk wanda ya bar Allah ya je gurin 'yan subbu ko 'yan abun nan ko bokaye ko gumaka wai da sunan su ne za su biya mishi bukatunsu, to wannan yayi a banza ne. Domin a wani hadisi idan mutum ya je gurin boka wato da sunan shi ne zai warware mishi bukatansa, to kwana 40 ba za a karɓa ibadarsa ba, kuma ranar lahira ba zai ga fuskan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Na'am.
قليلا ما تذكرون.
Kuma kaɗan ɗinku wanda za su bi wa'azi ko za su bi gargaɗin Alƙur'ani su ɗauka su yi aiki da shi.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
To dalilin da cewa kuka dalilin cewa wa kam min qaryatin ahlaknaha, domin ku kaɗan ɗin kuɗin mutane kaɗan daga cikinku wanda ba za su bi wanda za su bi gargaɗi ko kaɗan ɗinku ba za su bi gargaɗi mai kyau ba. Don haka Ubangiji Allah sanadiyan haka Allah ya ce wa kam min qaryatin ahlaknaha, nawa garuruka wanda Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya halaka su kuma ya aiko musu da azaba. Faja'aha ba'suna bayatan, to Ubangiji Allah ya aiko musu azaba a yayin da su suke bacci ko lokacin da suke bacci da daddare, aw hum qa'ilun, ko lokacin ban san qailula din da sunanta da Hausa ba, amma ina da rana, idan rana ta yi a lokacin da kowa ya huta a gida ko wasu suna baccin ƙailula ɗin, akwai bacci ƙarami da ake faɗa mishi wanda mutane manya suke yin shi da rana. To abun da yasa Ubangiji Allah ya zaɓi waɗannan lokuta, saboda wannan ne lokutan hutu ta inda idan azaba ya sauko musu ba su da makawa, ba su da mafita, sai dai su koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا كنا ظالمين.
Fama kana da'wahum iz ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. To duk lokacin da halaka da azaba zai zubo musu, ba su da wani addu'a sai dai su koma ga Allah, sai su ce mu fa shi azzalimai ne. Allah zai karɓe su. Tuba suke yi, neman tuba suke yi, amma sai dai kuwa a lokacin babu lokaci, ya wuce. A wannan lokaci tunda dai sai dai suka ga azaba tukunna sun nemi gafara, sun nemi tuba ɗin, a lokacin tubansu ba za ta karɓu ba.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, wato wannan magana na ranar lahira ne. Wato ranar lahira Ubangiji Allah sai ya tara mutane duka, sai ya tambaye su, shin ba a aika muku annabawa sun zo muku da faɗakarwa da gargaɗi da sanarwa ba, da nuna muku hanyar gaskiya? To sun zo ko ba su zo muku ba? Wala nas'alanna al-mursalin. Bayan da Ubangiji Allah ya tambayi mutane, wato tambaya ta mutane wannan ya zamdo ana so Ubangiji Allah ya yi ta da nufin gargaɗi ne ga kafirai. Wala nas'alanna al-mursalin. Bayan haka Ubangiji Allah sai ya tambayi annabawa, shin ba mu aike ku ba, ba mu aike ku da risala ku je ku faɗakar ba, ba mu ba ku amana kun kai ba? To sai annabawan, abin da yasa Ubangiji Allah a nan zai tambaye su saboda ya saka musu da alheri game da wahalhalu da suka gani daga mutanensu, da irin wahala da azaba da irin ƙaryata su da aka yi, kuma da irin yadda suka yi haƙuri har sai da sun ci gaba da kai amanar Allah da faɗakar da mutane da nuna musu hanyar Allah.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Ubangiji Allah yana cewa fala naqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Zai sanar da su, zai ba su labarun abun da suka yi a duniya a bisa ilimi daidai. Wannan abu sananne ne da ilimin shi, domin Ubangiji Allah subhanahu wata'ala shine masani, shine shaidan kowa ranar lahira. Shine Ibnu Abbas ya ce ranar lahira duk takaddu komai fa ranar lahira yana magana, takaddu za su zo su yi magana. To shine a nan sai a zo a ajiye takadda. In an ajiye takaddan, sai takaddan zai yi shaida, ni ce wanda an rubuta a kaina labar wannan ayyukan wane wane wane, wanda Raqib da Atid suna tare da kai a kowane lokaci suna ta rubutu. To wannan takaddan ne a ranar zai je yayi shaida. To nan ba ƙuya, nan ba makawa, nan ba mafita, ba guduwa, ba ja da baya, gaskiya ta kullo. Shine a lokacin da Ubangiji Allah zai amurci mala'ika su zo su ajiye takarda, takaddan yana nan yana magana. Wannan takaddan an bato shi a cikin Alƙur'ani a cikin surori da dama, kamar suratu Al-Haqqa, suratu Al-Inshiqaq, akwai surori da dama a baya inda Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewa fa amma man utiya kitabahu bi yamini. Wannan na suratul Inshiqaq. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Na suratul Inshiqaq ita ce fa amma man utiya kitabahu wara'a zahri. Akwai a suratu Al-Kahf kuma inda kafirai inda sai sun ga takaddar sai su ce me? Wa yaqulu ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan aw kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. To shine wannan takadda zai zo yayi shaida, zai zo yayi magana da kanshi, ga wane, ga wane, ga wane, ga wane, ga abun da yayi, ga abun da yayi, ga abun da yayi, duk abun da kai komin kankantar shi, Komin girman shi, komin kyau shi, komin munin shi, zai bayyana, zai fita. Don haka a nan Ubangiji Allah ya ce wa ma kunna ghaibi, ba wai ba ma cikin hayyacinmu ba a lokacin da kuna yin wannan abubuwan ku. Muna nan daren muna ji. Don Allah subhanahu wataala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ubangiji Allah subhanahu wataala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ko gengedi ba zai yi ba, ballantana a ce yana bacci. Wannan siffa ce ta mutum. Ba ce ba ne, mahalicci ya fi ƙarfin haka. Na'am.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wal waznu yawma idhin al-haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. To ranar lahira za a kawo mizani mai adalci mai gaskiya. Wannan mizani Ubangiji Allah zai zo ya aje shi, kowane mutum zai zo da aikin da ya yi a hannunsa, za a ɗaura a wannan mizani. Idan ayyukanka na lada ne sun fi, to masu wanda aka auna mizaninsu ya yi nauyi da ayyukansu na alheri da ayyukansu na lada, wato su ne wanda sun ci nasara a ranar lahira, wanda sun ci nasara kuma sun tashi da yaddan Allah, kuma Ubangiji Allah zai saka musu da aljanna kamar yadda ya yi alkawari musu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
To duk wa'anda mizani sun an kawo mizanin su, an auna ayyukansu, to mizani bai yi nauyi ba, ya yi lafe-lafe, mizani bai tashi da ayyukansu ba, sai dai munanan aikinsu sun fi yawa. Ya yi nauyi ɗin da miza da ayyukansu da munanan ayyukansu. Don haka Ubangiji Allah ya ce duk mai tara ayyukan munanan aiki tukun ya zo da shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wato su ne waɗanda suka yi hasaran kayukansu, wanda suka yi hasarar rayukansu da rayuwarsu ta duniya.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Walaƙad makkannakum fil ardi, Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewa ya ku mutane, mu mun muku ƙasashe, kowa an rarraba mishi wannan ƙasanka, ya baka matsuguni, ya baka ƙasa, ya baka wurin zama. Waja'alna lakum fiha ma'aish, sai Ubangiji Allah ya shimfiɗa muku ƙasa saboda ku yi noma a ciki, ku yi noma, ku amfana da noman ta nan, ku rayu da wannan noman. Ubangiji Allah ya ce kuma qalilan ma tashkurun, yawancin ku kuma ba sa godiya ga wannan ni'ima ta Allah subhanahu wataala. A wata aya kuma Ubangiji Allah yana cewa wa qalilun min ibadiyash shakur. To don haka Allah ya sa mu zama daga masu godiya wa Allah subhanahu wataala.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. Fa Ubangiji Allah subhanahu wataala yana ce shi ya halicce mu, ya halicci Sayyidina Adam daga cikin tabo, wato baban mutane gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya halicce shi daga tabo. Summa sawwarnakum, kuma Ubangiji Allah ya muku sura mai kyau, dan akwai a suratul mu'minun inda Allah yana cewa, akwai ayan da Ubangiji Allah yana cewa Wa sawwarnakum wa ahsana suwarakum. Ko? To, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya halicce ku, kuma ya halicci babanku Sayyidina Adam daga tako, kuma ya muku sura mai kyau, siffa mai kyau. Domin duk mutane, duk halittu fa iri ɗaya, dan Allah yana cewa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, duk mutane kamar ku. Kuma sai Ubangiji Allah a can yace walaqad karramna bani adama. To wannan ikrami shine Ubangiji Allah da ya halicci Sayyidina Adam daga tabo, sannan ya kuma muku sura mai kyau. Summa qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Sai lokacin da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala da ya sa rai wa Sayyidina Adam, sai ya ce wa mala'iku su yi sujada wa Sayyidina Adam. Fasajadu illa Iblisa lam yakun minas sajidin. Wannan ayoyi sun zo da dama. Akwai a suratul Baqara, akwai a suratul Al-Kahf, akwai a suratul Isra, akwai a suratul Taha, akwai a suratul Sad, akwai a suratul Safat. To akwai wannan suratul A'raf, ita ma gashi nan muka zo. To ya zo da dama. Wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala asjudu liman khalaqta tina. Wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Ka Iblis, alhamdulillah. To Iblis abun da yasa ya iya yi sujada wa Sayyidina Adam, dalilin me yasa ya iya yi sujada wa Sayyidina Adam? Dalili kuwa girman kai, girman kai da ɗagin kai. To girman kai shi ya hana shi, ya ce mishi summa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Dukkanin mala'iku sun yi sujada, dukkanin mala'iku sun yi sujada, amma Iblis ya ce shi ba zai yi sujada ba. Na'am.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟
Allahu akbar.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
To Iblis yana mukhataba da Allah. To anan wasu mutane suna cewa tunda Ubangiji Allah ya ce fasajadu fa isqulna lil malaikati isjudu lil malaika fasajadu illa iblis. To wasu sun kwatanta Iblis shi ma daga cikin mala'iku ne. A'a, Iblis ba cikin mala'iku ne, shi ma wani halitta ne na Ubangiji Allah daban wanda shi ya halicce shi, shi ya san ta yana ya fito. To shine Iblis yana magana da Allah, yana ce Ubangiji Allah da yace qala ma mana'aka alla tasjuda is amartu, shin me ya hana ka kayi sujada tun da ni na umurce ka da kayi sujada ga Sayyidina Adam? To Iblis dan girman kai da ɗagin kai me yace? Qala ana khayrun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni fa na fi shi. Iblis yace ni fa na fi shi, saboda ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga taɓo, kuma wuta ita ta fi taɓo albarka, don haka ni ba zan mishi sujada ba, na fi ƙarfin shi na yi mishi sujada. To dalili kuwa Iblis girman kai da dalilinsa shine ya saukar da shi daga aljanna. Na'am.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Ubangiji Allah sai ya ce wa Iblis, ka sauko daga ita, ba zai yi wannan aljanna Ubangiji Allah bai adana ta dan masu girman kai da masu ɗagin kai ba da masu gardama. Don haka Ubangiji Allah ya ce ka sauko daga aljanna, ka sauko daga aljanna. Ubangiji Allah ya sauko da shi daga aljanna. Aha, qala fakhruj mi'a fakhruj fa innaka min as-saghirin. Ka sauka daga aljanna, kai kana tare da mutane banzaye wanda ba su da amfani. Don haka rashin amfanin kan nan ba zai sa Ya barka ka zauna a cikin aljanna. Aljanna wuri ne ɗahiri ba na irinka ba, don haka Ubangiji Allah ya saukar da shi daga aljanna.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم والحمد لله. Allah ya kare mu, ya kiyaye mu daga girman kai da ɗagin kai. Allah ya sa daga bayinsa wanda suke kusantanta da ibada da ɗa'a. Allah kuma abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, abinda kuma muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa. Walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tafsirin Alƙur'ani mai girma muka saurara daga bakin shahararriyar malamar addinin Musulunci kuma ‘ya ga muftin Najeriya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sali Al-Husaini, tare da fatan Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ba ta lafiya da ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da ilmantar da mutane addinin Musulunci, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.